Dukkanin wanda yake a tsaye ya zauna, ya zauna. To malam, idan ka shirya, falyatafaddali mashkur. Jawadul karimin basidul kaffi min ima.
Allah ya ƙara annabi daraja. To. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. Ta, ‘yan uwa, saboda yanayin lokaci, ga su malama a zaune, sai dai ai abin alal taqsir. Allah ya ba mu albarkar Annabi. Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, ga faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa, ga shi manzon Allah kullum sabo ne shi. A faɗa ka ji daɗi, a maimaita a ji daɗi, a nanata, a jaddada, a sake tasa a ji daɗi, to sai manzon Allah. Allah ya ƙara Annabi daraja. Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa duniya, annabi ɗaiɗai 124,000 Allah ya aiko duniya. Allah ya aiko manzanni guda 313. Allah ya aiko manzanni guda 25 ya zuba a cikin littafin manzan Allah Qur'an. Amma duk annabawan nan ba mai girman alƙadari, ba mai daraja, ba mai martaba, ba mai matsayi, ba mai muƙami kamar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wata'ala bai ƙage halitta irin manzan Allah ba. Lam yakhluq khalaq, Allah bai halitta khalqan wata halitta misluhu misalin manzan Allah ba. La shaklahu, ba mai tashakkilin jikin Annabi alaihi salatu wassalam. Yana daga girma da daraja da matsayi na manzan Allah. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya tara sahabbai, ya ce, ya ku sahabbaina, idan dare ya yi, in za ku shiga gida, to ga shawara, ga nasiha zan ba ku, ga wani hadisi. Duk wanda zai shiga gida ya ɗauki ƙwarya ko tasa ko akushi ya shiga da shi ɗaki. Idan dare ya yi, in buƙata ta kama shi, to ya ɗauko wannan ƙwaryar ya yi buƙata, bayan gida ne, bawali ne, ya yi a ciki, in gari ya waye ya je ya zubar. Saboda idan dare ya yi, akwai wasu halittu da suke fitowa suke rayuwa kamar mu da muke rayuwa da rana. In baka sani ba, sai ka haɗu da su, sai su haifar ma da matsala. Annabi alaihi salatu wasalam da ya gaya wa sahabbai, Annabi shi ma sai ya ɗauki ƙwarya, Annabi sai ya shiga da ita ɗaki, ya ɗau fefe, Annabi ya shiga da shi, sai ya rufe wannan ƙwarya da wannan fefe. Annabi sai ya tusa ƙasan gado. Dare yayi, sai buƙatar bawali ta kama manzon Allah. Annabi cikin dare sai ya tashi ya jawo wannan ƙwarya, Annabi ya bawali a ciki, Annabi ya ɗau fefe ya rufe, Annabi ya tusa ƙasan ainihin gado, ya mai da labulen gado ya saki. Asuba ta yi, Annabi alaihi salatu wasalam Ya yi alwala ya fita masallaci. Barakatul Habashiya Ummu Aimana ta tashi da asubahi, sai ta ji ɗakin ya kaure da ƙamshi. Ta ce duk yadda aka yi manzan Allah ya tsartar da yawunsa. Ai sai ta kunna makashi, ta duba nan, ta leƙa nan, ina annabi ya tsartar da yau, ba ta gani ba. Ta ce to ko annabi kaki yayi ya tofa a jikin bango? Ta duba nan, ta leƙa nan, tana nema ba ta gani ba, ga ƙamshi ya cika ɗakin. Ai Barakatul Habashiya kawai sai ta zo ta ce to ko gumin annabi ya zuba a jikin bargon mayafinsa? Ta duba ta ga babu. Ai Barakatul Habashiya sai ta kwanta a wannan gado, sai ta ji ƙamshin yana doko ta ta ƙasan gadon. Ai sai ta ce to wannan abin a ƙasan gado ne. Ai Barakatu kawai sai ta sako, sai ta zage labulen gado, sai ta ji ko ta ƙwarya da fefe a kai, sai ta janyo ta, tana buɗawa sai ta ga yanayin cikin abin kamar zuma. Sai ta sansana, sai ta ji kuma ya fi almuski ƙamshi. Barakatul Habashiya sai ta ɗauki ɗan yatsanta wannan wusɗa, kawai sai ta dangwala a ciki, da ta ɗauko shi sai ta ga yananinsa kamar zuma. Sai ta ɗanɗana a harshenta, sai ta ji kuma ya fi zuma zaƙi. Ai Barakatu kawai sai ta ƙara dangwala, sai ta ƙara siɗa, ta ƙara dangwala, ta ƙara siɗa. Barakatu ta ga sa ɗan yatsa ba zai mata ba, kawai sai ta daga ƙwarya kwat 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 kwat, kawai sai ta shanye. Barakatu ba ta yin ta shanye, sai ta mai da ƙwarya. Daɗin wannan al'amari ya ƙara ɗebo ta, sai ta ga ba za ta jure ba, sai ta ɗauko wannan ƙwarya ta zuba ruwa ta kauraya, sai ta shanye, sai ta shafe jikinta. Barakatu sai ta mai da wannan ƙwarya, maimakon ta ajiye ta ta rufe ta, a'a, sai ta kife ta, sai ta ɗau fefe, sai ta ɗora a sama. Barakatu bayan gari ya waye, annabi ya dawo daga masallaci, zai zo ya ɗauki wannan abu ya je ya zubar. Annabi sai ya ga babu. Annabi ya ce, Barakatu, ina abin cikin nan? Ta ce, ya ma'aikin Allah, ina gama ka da girman Allah, ka yi haƙuri. Wallahi daɗinsa shi ya ɗebe ni, na kasa jurewa in rage ma. Annabi ya ce, Barakatu, kin shanye? Ta ce, na shanye. Kin san menene? Ta ce, a'a. Annabi ya ce, to bawali na bawalinka e, to gobe ma kai wani ya ma'aikin Allah. Yo kai banda manzan Allah, wa zai bawali ya kwana a ɗaki ya juku ya tsumu a sha a zauna lafiya? To amma jiya bara ki ji abin da bawalin manzan Allah ya mata. Annabi ya ce, abu na farko Barakatu, babu ke babu ciwon ciki har abada. Abu na biyu, wuta ta duniya ko ta lahira ba ke ba ita. Wannan ta sa Barakatu a Madina idan aka ce ga wata mace tana naƙuda, sai a ce ai garzaya maza maza wajen annabi, a je a ce ya yi tofi. Idan aka zo aka tara annabi baya nan, sai a ce a je wajen Barakatu, akwai sirrin manzon Allah a jikinta. Ana zuwa, Barakatu ba ta awizi bismillah ko addu'a, a'a, yawunta za ta kako sai ta tofa a ciki, sai ta ce a kaiwa mai naƙuda. Mai naƙuda tana wash, ana ɗan daure, ɗan yi haƙuri, tana sha, yanke take za ta haifa abin da ke cikinta. Saboda me? Albarkar bawalin manzan Allah a jikinta. To wannan albarka ce ta manzan Allah. Allah ya ƙara annabi daraja. Abu na ƙarshe da zan rufe saboda yanayin lokaci, ga malama a zaune. Annabi alaihi salatu wassalam, wato bayan wafatin annabi, idan aka zo aka ce ga mara lafiya ko wata cuta an rasa yadda za a yi da ita, sai a ce a je wajen Sayyida Aisha, akwai rigar manzan Allah a wajenta. Idan aka je sai a ce mara lafiya ne, sai ta ce to ina zuwa, sai ta shiga ɗaki, sai ta ɗauko ruwa a ƙwarya, rigar manzan Allah da annabi ya yi wafati ya bari, sai a kama gefenta, sai a jiƙa, a matse, a matse, sai a ce a kai wa mara lafiya, yana sha zai warke. Na faɗi wannan, wani ya ce ya za a yi riga ta yi maganin cuta? Na ce aka rama kallahu tsaya, ai ba rigar za ka kalla ba, waye mai rigar? Na ce abu na farko da za ka duba, Allah a cikin Alƙur'ani ai ya ba mu labarin rigar Annabi Yusufa. Rigar Annabi Yusufa, Annabi Yaquba abin da zai faru da shi ya faru da shi saboda rashin Annabi Yusufa, har ta kai ga Annabi Yaquba ya makance. Lokacin da Annabi Yusufa ya ga ‘'yan uwansa suka haɗu suka gana, mai Annabi Yusufa ya ce, "Kai Yahuza, ya baba?" Ya ce, "Baba yana lafiya ƙalau, amma sai dai ganinsa ya ɗauke, baya gani." Sai Yusufa ya ce, "Ina zuwa." Annabi Yusufa ya shiga gida, yana shiga gida sai ya ɗauko rigarsa. Wannan rigar ta Annabi Yaquba ce, ya gada a wajen Annabi Ishaqa. Annabi Ishaqa shi kuma ya gada a wajen Annabi Ibrahim. Ita kuma rigar ta aljanna ce, Allah ya aiko da ita a sawa Annabi Ibrahim lokacin da Namaruzu ibn Kan'ana ya kama Annabi Ibrahim zai jefa shi a wuta, ya cire mar kaya, ya ɗaure mar hannu ta baya, amma aka ja a cikin gwafa, aka ɗame, aka jefa Annabi Ibrahim. Ya tafi war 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 zai faɗa cikin wannan wuta. Mala'iku suka tayi a sama suka ce, "Ya Ubangiji, ga bawanka Ibrahim." Allah ya ce, "Ku je, in yana da buƙatar taimako a mar." Wannan mala'ika ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi. A ƙarshe mala'ika Jibril ya zo. Mala'ika Jibril yana zuwa ya ce, "Ya Ibrahim, ni ne mala'ika Jibril, ka nemi taimako na." Ya ce, "Haba Ibrahim, Allahn da ya aiko ni yana ji yana gani, a gabansa ake. In ce me?" Mai Annabi Ibrahim ya ce? "Hasbi Allah." Yana faɗar wannan kalmar, hasken Annabi Muhammad yana cikin Annabi Ibrahim. Ai sai ya zuhuri da Allah ya ce yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Ai hasken manzon Allah yuqadu ya so ya kurnu ya fito min shajaratin, daga cikin Annabi Ibrahim, ba shajara bishiya irin wannan ba, a'a. Ai yana fitowa wannan hasken sai yadda ki kan wutar yana duka. Allah ya ce, "Kulna ya naru kuni bardan." Allah ya ce, "Ina Jibril?" Jibril yana Sidratul Muntaha. Allah ya ce, "Ka shiga aljanna, ka ɗauko shimfiɗa aljanna da matashin aljanna na kai da na ƙafa da riga da kofi na salsabilu na azurfa da ruwan salsabilu da tufa da dabino da inibi." Annabi Ibrahim yana faɗawa ya gan shi a kan shimfiɗa, ga matashin kai, ga na ƙafa, ga ainihin wannan kayan walima, sannan ka samun riga. Annabi Ibrahim ai yana faɗawa kawai sai ya ga riga sukuf a jikinsa. To wannan rigar ita ce Annabi Ibrahim ya gadar da ita ga Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ya gadar da ita ga Annabi Yaquba, Annabi Yaquba ya sa wa Annabi Yusuf lokacin za su tafi kiwo. To Annabi Yusuf sai ya shiga gida, sai ya ɗauko wannan rigar. Yana ɗauko ta ya ce, "Kai Yahuza, izhabu bi qamisi haza." Haka Alƙur'ani ya ce mana, "Yahuza, ku tafi da wannan rigar tawa, idan kun je fa alquhu ala wajhi abi, ku jefa ta a fuskar babana, ya atu basira, ganinsa zai dawo." Yahuza ya tafi gida a guje. Annabi Yaquba yana ƙofar gida ya jiyo ƙamshin Annabi Yusufa. A ƙarshe dai in datse, yana zuwa ba bismillah aya ko a'a, kawai rigar ya ci kwikwiye. Yana zuwa ya jefa ta a fuskar baba Annabi Yaquba. Yana jefa ta, mai Allah ya ce mana? Fartar da basira. Kawai sai ganin sa war, kawai sai ya dawo. Na ce to duk tsarkin rigar Annabi Yusufa bata kai rigar manzon Allah ba. Duk girman Annabi Yusufa bai kai manzon Allah ba. To ya rigar Annabi Yusufa ta warkar da idan Annabi Yaquba, yaya kake ganin rigar Annabi Muhammadu? To Allah ya ƙara Annabi daraja, Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya cika mu da ƙaunar Annabi. Saboda yanayin lokaci ba tsawaitawa za a yi ba, albarka dama muke nema ta manzon Allah. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Malama kuma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ja kwana cikin aminci, alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Da wannan kalmomi nake cewa qulu qawli hadha astaghfirullahi wa lakum, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni ko ina gaida kai garnaƙaƙin malami, a malami jagoran Gwammaja. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara kusanci. Allah ya ƙara kusanci. Allah ya ƙara kusanci. Dama na gaya muku ɗan nagada ne. Ɗan nagada ne ta ko'ina. Ya yayyafin ya tsaya. Dukkanin wanda yake a tsaye ya zauna. Ya zauna.